Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muna neman taimakonsa, muna neman gafaransa, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da kuma munanan ayyukanmu. Muna neman tsarin Allah Subhanahu wa Ta'ala daga munanan ayyukanmu. Duk wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shiryar da shi, babu wanda ya isa ya batar da shi. Bayan duk wanda Allah ya batar, babu wanda ya isa kuma ya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Sa'annan kuma ina shaidawa cewa lallai Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, wanda ya ɗara dukkan halittu gabaki ɗaya wajen adalci, ya ɗara halittu gaba ɗaya wajen adalci da falala. Ya Allah, muna roƙonka ka yi tsira da aminci ga wannan manzo naka da shi da alayensa da sahabansa gabaki ɗaya. Bayan ka, uwa musulmi, hutubar ta yau, 2 ga watan Rabiul Akhir, shekara ta 1444 hijiriya, wanda yi daidai da 28 ga watan 10, shekara ta 2022 miladiya. Wannan hutuba za ta yi bayani ne akan wajabcin yin adalci a komai gabaki ɗaya, wajabcin yin adalci a dukkan komai. Saboda adalci, in aka ce kalman adalci, wane ka yi adalci, wane ku yi adalci, kakka ɗauki cewa adalci kaɗai ya tsaya ne akan waɗanda Allah Subhanahu wata'ala ya ɗora musu amananmu. Ba shi kaɗai ba ne, adalci ya shiga komai gaba ɗaya. Bayan ka, uwa musulmi, mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, matuƙar tsoronsa. A kullum idan mai magana zai fara magana, za a ce wani a ji tsoron Allah. Wannan kalma ta tsoron Allah Subhanahu wata'ala, Allah ya yi amfani da shi ga manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka aka ce ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Ma'ana ka yi ƙoƙari ka riƙi duk wani abin da ka san cewa zai kare ka daga faɗawa cikin fushin Allah da wuta, ka yi ƙoƙari ka tsare kanka da gare shi. Wannan kalma ta tsoron Allah, Allah ya yi amfani shi ga manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce: "Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha." Saboda haka kalma ce mai girman gaskiya, wa musulmi. Mu ji tsoron Allah cikin ayyukanmu gabaki ɗaya. Kuma ku sani, yan uwa musulmi, cewa duk wani wato abin da ya shafi tsoron Allah, ayyuka da maganganu da duk wani motsinmu gabaki ɗaya, duka sun ginu ne akan adalci. Adalci wajen tabbatar da haƙoƙin Allah Subhanahu wata'ala. Adali na farko wanda za a ce masa adali ne, babu kamar mutumin da ya tsere tauhidi na Allah Subhanahu wata'ala, shine bari na farko. Saboda idan mutum ya rayu bai zamanto cewa ya riƙe tauhidi, ya kaɗaita Allah, baya shirka da Allah, bai zuwa wurin su bokaye ko 'yan duba, al'amuran shi baki ɗaya zuwa ga Allah ya miƙa shi, to idan mutum ya samu kansa a cikin waɗanda ba su sarrafa ayyukansu gaba ɗaya zuwa ga Allah, to mara adalci irin wannan babu shi. Saboda haka adalci na farko, ka tabbata da haƙoƙin Allah Subhanahu wata'ala. Saboda tauhidi shine gayar adalci, kaɗaita Allah shine adalci mafi ƙololuwa. Shirka kuma to babu zalunci da ya kai shi girma.
Babu munin aiki da ya kai shi wato aikata shirka. Domin in ya kasance cewa Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya halicce ka, Allah subhanahu wata'ala shi yake azurta ka tun kana cikin cikin mahaifiyarka, baka san ya kake ci ya kake sha ba, kwanciyanka da dunkulewanka a cikin cikinta baka san ya ake jujjuya ka ba, har ka zo duniya, har ka girma kai wayo, duk wani abubuwan da ya wakana a kanka ka yi imanin cewa Allah ta'ala shi yake azurta ka tun kana cin cikinta, sannan kuma shi yake baka lafiya. To ashe kenan yana daga cikin adalci ya zama cewa wannan Allah shine kaɗai kake bauta mawa. In har shi ya halice ka, shi yake azurta ka, shi yake baka lafiya, komai shi ya maka, ashe ya kamata ya zamanto cewa wannan Allah shine kaɗai wanda zaka bauta mawa. In abu ya same ka a rayuwa, baƙin ciki ko damuwa, ka fara garzayawar Allah subhanahu wata'ala, ka fara miƙa damuwanka, miƙa buƙatunka, ka roki Allah subhanahu wata'ala. To wannan in kai haka, to kana daga cikin adalai. Amma ya zamanta cewa Allah subhanahu wata'ala da ya halice ka ya baka lafiya, tun baka da wayo baka san komai ba, ya kake ci ya kake sha tun kana cikin mahaifiyarka, sai da ka zo duniya ka girma ka yi wayo, sa'an kake tunanin cewa akwai wani can wanda shi zai maka arziki, kana neman buƙata shi zai baka, kana neman mukami shi zai maka. To azzalimi kam irin ka babu shi. Saboda wannan butulcewa Allah ne subhanahu wataala. Saboda haka idan ana maganar adalci, da ni da kai mu fara tunani ya haƙƙin Allah subhanahu wataala yake akan mu. Shin ka riƙe tauhidi? Shin Allah kaɗai kake neman taimako? Da za a tsaga zuciyanka, Allah kaɗai ne a zuciyanka? Babu wani rataye-rataye, babu wani makale-makale, babu wani binne-binne. To in aka samu cewa Allah nan kaɗai shine a rayuwanka, to ka tabbatar da ɓangaren adalci na farko a rayuwanka. Bayan kuma Allah nan kaka manta zuwa gare shi kake mai da al'amuranka gabaki ɗaya, saboda babu azzalimi kamar mutumin da ke daidaita halittun Allah da Allah subhanahu wata'ala. Ka daidaita halittun Allah, halitta wanda yake wato nakasashe, nakasashe ne a komai nasa da ɓangaren rayuwarsa gabaki ɗaya. Bai kamata a ce ka daidaita shi da Allah ba subhanahu wata'ala, mawadaci cikakke mai iko. Allah subhanahu wata'ala ya kirya mana kiraye-kiraye daban-daban cikin Alkur'ani, nake cewa kun da suka yi imani ku kasance masu tsayuwa da adalci, ku zama masu tsayuwa da adalci, adalci nan ko da akan kawunan ku ne. Kuma kada ku zamanto masu bin son zuciya, kada ku zamanto masu bin son rai har ku karkace daga hanyar Allah subhanahu wata'ala. Ku sani fa Allah subhanahu wata'ala masani ne ga abin da kuke aikata gaba ɗaya. Ɗan uwa musulmi, Allah subhanahu wata'ala da manzansa sun umurce mu da yin adalci tsakanin mutane gabaki ɗaya. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya hana zalunci, ya hana fasikanci. Da adalci ne komai na rayuwa ke tsayuwa. Adalci ne ke tsaye da komai. Kai al'amuranka ne da kullum ba su daidaituwa in baka tsaye da adalci a cikinsa ba. Kuma wani adalci, kamar da malamai suke cewa, wa huwa an tu'addi ma alayka kamilan kama tatlubuhu tamman min kulli jihad. Abinda aka ɗaura maka, wajibin da aka ɗaura maka, ka zamanto ka sauke shi, ka isar da shi cikakken isarwa, kamar yadda kai ma kana neman a biya ka ko kuma a baka naka haƙoƙin cikakke ba tare da tauyewa ba. To in ka sauke naka, to sai a ce kana cikin adalai. Amma a duk lokacin da ya kasance Mu mutane mun kiyaye adalci a cikin mu'amalolinmu gabaki ɗaya, to za ka gan cewa al'amuranmu ne da kullum za su gyaru su daidaitu. Saboda yanzu misali, kamar da muka faɗa a baya, so da yawa ana maganan yin adalci, a yi adalci, a yi adalci, sai ka gan farko abin da zai zo tunanina shine a'a, wanda yake ogana wurin aiki da shi ake magana, ko jagorana da shi ake magana, ko shugabana da shi ake magana. A'a, kowa a inda yake zaune, a cikin mu'amalolinmu gabaki ɗaya ake so a ga wannan adalcin. Saboda mu'amala na ƙasa in ya zamanto bai gyaru ba, to shi yake girma ya haɓaka har ya zamanto saman ma gaba sai rushe. Domin muna magana waɗanda muke kuka da su, idan kila shugabanninku ne ko shugabanninmu ne ake kuka da su, a daga cikinmu suka taso, a cikinmu aka rene su, iyayenmu suka haife su, har suka girma suka zama to yau suke mulkanmu misali. To kaga idan ya zama to cewa tun a ƙasan ba daidaita adalcin ba wajen mu'amalu da sauransu, to haka mutum zai girma a cikin zalunci har ya zamanto cewa aika aikansa zai shafi al'umma gabaki ɗaya. Shi yasa ya zamanto cewa gabaki ɗaya idan al'umma aka gyara, aka sanya adalci wajen mu'amaloli gabaki ɗaya, sai ga al'amari ya yi kyau. Amma idan aka ɗauke adalci daga mu'amaloli, babu adalci, babu amana, wajen amana aka samu zalunci, aka samu cutarwa, aka samu cin amana da masu tauye mudu, to duk baki ɗaya sai ka gan cewa ba za a taɓa samun zaman lafiya ba. Mun kawo wannan aya daga cikin wannan cikin suratul mutaffifin, inda Allah subhanahu wataala yake cewa wailul lil mutaffifin alladhina idha iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Anan Allah ta'ala yana magana masu tauye mudu. Allah ya ce bone da azaba ya tabbata ga masu tauye mudu, waɗanda idan su za su je su siya kaya, za su je su siya kaya a wajen masu sayarwa, za su nemi a cika musu mudu, a cika musu sikeli. Ka ga mutum na cewa ne ka cika min da kyau, kakka rage min. In ma ya ga alamun za a rage masa wani abu, yana iya kaucewa ya koma wajen wani. Su idan suka je siya za su nemi a cika musu, amma idan su suka zo sayarwa sai su ga suna ragewa. Shi ya je siya zai nemi a cika masa, zai tabbatar da ma'auninka na da kyau domin kakka rage masa komai. Amma shi in ya zo sayar maka, dama yana da wasu mudun nasa, ya masa wasu dabaru da ya zamanto cewa da zai auna ya baka, ba zai baka cikakke ba. To a nan gurin wannan ayan malamai suka ce Allah subhanahu wataala ya ambaci wato masu tauye mudu, amma a nan ba ana nufin su kaɗai ba ne. Kowa a inda yake aiki, ka duba ka gani matsayinka na ma'aikaci, an baka appointment, a ciki an rubuta cewa za a biya ka kaza, a biya ka kaza. Za ga duk damuwanka da tunaninka ya zama cewa in aka zo biyan ka a biya ka mai cikakken biya. Da za a rage maka wani abu misali, to za ka gan cewa za ka fi kowa kuka, hakila ma ka kai ƙara, ai da aka zo biya na ba biya ni da kyau ba, an cire min kaza, an zabtare kaza. Kaga ɗabi'a ɗan adam. Amma watakila shi da yake wannan maganan, ka kalli aikin da aka ɗora masa, amanan da aka bashi na ofis ko wajen aiki, watakila baya cika lokacin da ya ce zai yi, baya sauke wannan amana da aka ɗora masa. Ya zo lokacin da ya ga dama, ƙila ya tashi sanda ya ga dama, ko kuma in ya zo wurin aikin ma ba zai aikin da aka wajabta masa ba.
Amma kuma shi yana so a ƙarshe a biya shi mai cikakken biya. To wannan uwa musulmi zalunci ne, zalunci ne. Kamar yadda kana so kai a cika maka, to ya kamata kai ma kai menene? Ka bayar da naka cikakke. In ka ba da naka cikakke, in ma an rage maka wani abu, Allah ta'ala ya maka lamuni zai cika ma gobe kiyama, kuma sai ya bi maka haƙƙinka. Amma kar mu zamanta cikin waɗanda muna son a cika mana, amma mu ba mu ƙoƙarin mu me mu cika. Wannan ya shiga ko ina, kowane fage. Ma'aikacin hannu ne, an ɗauke shi aiki, bricklayer ne, ko mai gyaran famfo ne, ko mai gyaran wuta ne, za ga so yake yi aikinsa a biya shi cikakke. Amma wani wajen aikinsa sai ga baya isar da aikin cikakken isarwa. Ba maki ka amince da shi, ka ba shi kuɗin kaya ya siyo, ba zai siyo maka wanda ka ittifaki zai siya mai kyau ba, sai ya siyo maka mara kyau. Bayan kwana biyu kaga abu na lalacewa, kai kuma ka ba shi kuɗi ya siyo mai kyau, amma sai ya rage sai mara kyau. Bayan kuma ya gama aikin, za ka biya shi aikin da ya maka. Wani ai zalunci ne, babu adalci a cikinsa. Amma watakila ka ga irin wannan mutumin ya fi kowa zama wajen hira, inda ake majalisa, zaman majalisi, ya fi kowa kiran shugabanni ya zage su. Amma shi da za ka bincike shi a inda yake aikin nan, ka isa ka kama shi da kurakurai masu yawan gaske. To kaga kenan ashe ga baki ɗayanmu ne. Shi na halaki cewa ala ya zunnu ula'ika annahum mab'uthun. Wai wa'annan wai ba su zaton cewa wai Allah zai tada su ne? Sun manta cewa Allah zai tada su li yawmin azim, rana mai girman gaske. Sun manta. Mu duba kalmar da Allah ya fara shi, wailun, wailun lil mutaffifin, wanda wasu malaman tafsir suka ce kalman wail wani irin kwari ne, wani wato rami ne a cikin jahannama, wanda hatta ita kanta jahannama tana tsoron wannan ramin. Wail. To ku duba ga wa Allah ya ce zai ɗora su, almutaffifin. Ya zo salo daban da bacin Alkur'ani. Saboda haka yan uwa musulmi, mu san da cewa adalci ya shiga komai da komai. Dukkan mu'amalolinmu gabaki ɗaya, mu'amala na yau da kullum, wajibi ne ya zamanta cewa mun sanya adalci a cikinsa. Idan ya zamanta cewa ba mu sa adalci a cikin mu'amalolinmu ba, sawa'un siya da sayarwa, da inda kake zuwa ana biyan ka albashi, ko kai mai aikin hannu ne, bayan ka gama aikin za a biya ka kuɗin aikinka, in baka sa adalci a cikinsa ba, to ka san da cewa albarkan da ya kamata ka samu a wannan aikin an shafe shi. Komai samun da za ka yi, ka kai tsammanin cewa a kai yanzu ka sha, ka yi wasu dabaru, ka samu abin da kake so ka samu, kai yanzu shikenan ka yi dabara ka samu. Kar ka manta albarka shine. In kai ma'aikaci ne, ana biyan ka albashi kowane wata, ka nemi biyan buƙata ta hanyar samun wannan albarkan cikin wannan aikin. Ka yi ƙoƙari ka isa da amana da aka ɗora maka. To sai ka ga al'amuranka ne da kullum suna daidaituwa. Duk wani tashi tashi hankali, baƙin ciki da damuwa, Allah ta'ala yana yayi maka. Amma in aka sa rashin adalci a cikinsa, to sai ka gan cewa duk wani cutarwa da damuwa mutum ya ɗora kansa a kai kenan. Babu shakka, kamar yadda muka faɗa, babu shakka adalci, 'yan uwa musulmi, bai tsaya akan shugabanni ko alƙalai kaɗai ba ne. Wanda kila wata kalman, wata misali kalman kamar ta fi kama da waɗanda suke sama ake. A gabaki ɗaya adalci ya sauko har ƙasa, ya sauko har ƙasa, ya ƙumshi duk wani musulmi, duk wani musulmi da yake tsaye, yake so ya tsaye da shari'ar Allah subhanahu wataala, to adalci ya hau kansa, ya uwa musulmi. Shi yasa ka koma cikin Alkur'ani, Allah subhanahu wataala ya ambaci adalci wajaje daban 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 daban, kuma Allah ya kawo shi salo daban daban ta fuskoki daban daban. In ka zo misali ɓangaren auratayya, Allah magana adalci.
Allah magana adalci. Kai har ma Allah bayan Allah yake cewa muna iya auren mata sama da ɗaya, fiye da guda ɗaya, biyu, uku har huɗu. Amma ƙarshe mai Allah ya ce? In ka kasance in ya zamanta cewa ba za ka yi adalci ba, Allah ka tsaya menene? Ka tsaya a guda ɗaya, ka tsaya guda ɗaya. Adalci wajibi ne wajen auratayya. Yau auratayyan da suke mutuwa mafi yawanci yau za ga rashin adalci ne yawanci, saboda su ma'aurata da namiji da mace, idan mutum bai san me haƙƙinsa akan mace, bata san haƙƙinta akan mijinta ba, shi ma bai san haƙƙinsa akan matarsa ba, to za ka gan cewa za a dinga rayuwa ne cikin zalunci. Amma idan kowa ya san haƙƙin kowa akan kowa, to za a gan kuma kowa na ƙoƙarin menene? Tsayar da adalci. To sai ga zamantakewa ya yi kyau, zamantakewa ya yi albarka. Duk wani al'amari na shaidanci Allah ya kau da shi tsakaninsu, domin kowanne ya yi kwaɗayi menene? Ya tsaye da adalci. Amma babu adalci, to wannan zamantakewa na aure za ga ba zai kyau ba, za ga ba za yi kyau ba. Allah subhanahu wataala a cikin kawo mana adalci, ya umarce mu da adalci ta ɓangaren siya da sayarwa, ɓangaren kasuwanci, musamman masu awo. Duk abin da ya shafi awo, musamman a mudu ne ko scale ne da makamantansu, Allah Ubangiji ya umarce mu da yin adalci. Balma saboda tawaye mudu da rashin adalci wajen ma'auni, kada mu manta fa Allah sai da ya halaka da wasu al'umma kansa, Allah sai da halaka da wasu mutane wato akan wannan aikin. Kaga wani ɓangare guda ɗaya kenan na adalci. Bayan kuma in aka dawo ɓangaren adalci tsakanin mutane wajen aiki misali, da kuma nauyi da aka ɗaura maka inda kake. In aka ce ɗaura nauyi, kowa ya shiga cikinsa. In shugaba ne, an ɗora maka adalci, ka yi adalci ga waɗanda kake shugabanta. Idan kai uba ne a gida, an ɗora maka adalci, ka yi adalci tsakanin 'ya'yanka. Annabi ya hana, sallallahu alaihi wasallam, ya haramta mutum na da 'ya'ya ya ƙi adalci tsakaninsu ko ya fifita wasu akan wasu, sawa'un wajen kyauta ne da sauransu. An taɓa kawo ƙara wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, mutum ya ba ɗansa wani abu, bai ba sa wani 'ya'yan ba. Mai manzo Allah yi? Ya yi cancel wannan menene? Wannan kyauta. Saboda nuna mana cewa adalci dole ne sai an aiwatar da tsakanin 'ya'ya. Manzo na cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkan ku masu kiwo ne, kuma kowannen ku sai an tambaye shi akan abin da aka ba shi kiwo. Za ka iske kowa a inda yake za ga shugaba ne. In ma kadara ba uba ba kowa, kai ba uba ba ne, kida kana da ƴan kannai, wajibi ne kai musu adalci tsakaninsu a matsayinka na shugaba. A lokacin kai babba ne a cikinsu. A wajen aiki ne, kila headmaster na makaranta ko principal ne ko ne director na wani waje, wajibi ne ka zama mai adalci, saboda kowanne mas'ulun amama Allah yawmal qiyama. In ka dawo ɓangaren malaman makaranta ko lakcarori, su ma abin tambaya ne wajen adalci. Allah ta'ala zai tambaye su mu'amalansu da adalci tsakaninsu da ɗalibansu, ya kai aiwatar da shi. Shin misali saboda wani ɗalibi ya fi burge ka, in ka zo ba da marks kakan fifita wannan akan wancan, duk da cewa kila wancan ya yi abin da ya cancanta a bashi baka bashi ba, kana fifita waɗansu akan wasu? Ko dan wani na baka kyauta, wani bai baka, saboda haka aka zo wajen bayarwa sai ka rage ma wannan, ba za ka ba wancan ba. To duka wa'annan, ‘yan uwa musulmi, mu gane cewa kowane ɓangare na rayuwa wato adalci ya shige shi. A akwai hadisi da Imam Albani ya kawo cikin Sahih Jami'. Wannan hadisi mai albarka inda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wasu abubuwa guda uku, abubuwan nan guda uku suna tsiratar da mutum.
Suna tsiratar da mutum daga fushin Allah da kuma azaba yawmal qiyama. Abu na farko, manzo Allah ya ce tsoron Allah a bayyane da ɓoye. Ka zama to mai tsoron Allah, bayyananka da ɓoyenka akwai tsoron Allah. Kada tsoron Allah ka kawai tsaya a idan mutane. In kana cikin mutane za mu ga alamar tsoron Allah tare da kai, amma da za ka faku ka je inda ba a san ka ba, ko inda ido bai ganin ka, to kana aika aika. A'a, ka zama to mai tsoron Allah fi sirri wal alaniya, a bayyane da ɓoye, to za ka tsira gobe kiyama. Sai kuma na biyu ma yake ce sallallahu alaihi wasallam, al'adlu fi rida wal ghadab. Ka kasance mai adalci a lokacin da kake cikin farin ciki da kuma lokacin da kake cikin fushi, ka zama to mai adalci. Kada tsananin farin ciki ya ɗebe ka, ko saboda wani na yardar da kai yana maka abubuwa da kake jin daɗi, in ka zo zarta da al'amari idan a kansa ne ka kauce, saboda yana maka, yana daɗaɗa maka, yana faranta maka, ya yi ma kaza, ya yi ma kaza. Sa'annan kuma kada fushi, ƙila wani ya ɓata maka, ya baƙanta maka rai, ya fusata ka, a zo wajen bashi haƙƙinsa ka hana, ka ci ai wani ba na shiri da shi, ai wani muna takun saƙa da shi. Kana da daman da za ka isa da wannan amanansa ko wani haƙƙinsa gare shi ka ƙi, saboda me? Akwai wani ƙiye tsakaninka da su da shi. Allah ce la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Allah ce kada ku kuskura ku bar ƙiyayyen da ke tsakaninku da wasu, ko rashin jituwa da ke tsakaninka da wani ya hana kai masa adalci. Wannan ba musulunci ba ne. Ko da ko mutum kafiri ne, in har haƙƙi ne, yana da wani haƙƙi, wajibi ne ka isar da shi. To in Allah ya taimaka maka wannan gaba na biyu da manzo sallallahu alaihi wasallam, kana adalci fi rida wal ghadab, to kasancewa tabbas insha Allah gobe kiyama kana cikin masu tsira. Sa'annan kuma abu na uku, sai kuma ya ce akwai abubuwa guda uku kuma masu halakarwa. Wani sun abubuwa guda uku ne manzo ya ce masu tsiratarwa: tsoron Allah a bayyane da ɓoye, sa'annan kuma adalci a tsoron Allah bayyane da ɓoye, yawa tsoron Allah bayyane da ɓoye, sannan kuma sai kuma ka zama to kana adalci yayin da kake farin ciki ko wani ya yarda da kai, sai kuma ka zama to mai adalci ko da kana cikin fushi. Sai kuma uku masu halakarwa, annabi ce na farko bin san rai. Bin san rai ya zama to abin da ranka ko zuciyarka ya zayyana maka shine zaka bi, ba ka tsaya ka duba wannan abin shi ya yarda da Allah ko bai yarda da Allah ba, a kai kawai yayi maka haka zaka aiwatar da shi. To wannan fa mutum ya ɗauka hanyar halaka. Sai kuma rowa da mako, rowa da mako. Sai kuma mutum ya zamanto yana ganin, yana jin mamakin kansa. Mutum ya zamanto yana ganin mamakin kansa, yana burge kansa, wanda wannan ɗabi'a ne wani zai kai mutum ga girman kai da kuma nuna isa gaba Allah subhanahu wataala, wanda kuma wannan laifi ne mai fusata Allah ƙwarai da gaske. Mun sani annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa duk wanda ya mutu alhalin a zuciyarsa akwai mithqal zarra, gurgudun ƙwayan zarra a zuciyarsa na girman kai, ba zai shiga aljanna ba. Domin shine farkon laifin da aka fara wa Allah ko shedan da Allah umarce shi sujada, me yasa yake yin sujada? Saboda yana ganin cewa shi ai shi bai kamata ci yawon sujadan ba saboda matsayinsa. To kada ka zama to ka siffantu da wannan siffa na i'jabul mar'i bi nafsihi. Saboda haka yan uwa musulmi, Allah ta'ala ya kira annabi Dawud a cikin Alkur'ani, Allah ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nas bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yudilluna an sabilillahi lahum adhabun shadid bima nasu yawmal hisab. Wannan kira ne Allah wa annabi Dawud, amma ya kowa da kowa shiga ciki. Allah ce ya kai annabi Dawud, ka sani mun sanya ka zamanto khalifa wato a bayan ƙasa, ka zamanto mai adalci, mai hukunci tsakanin mutane, ka yi wannan hukunci da gaskiya da adalci, kuma kada ka bi son rai.
In ka bi son ranka, to tabbas za ka ɓace daga hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Ka duba da wa ake magana, da annabin Allah. Za ka ɓace daga hanyar Allah. Lallai fa duk waɗanda da suke ɓacewa daga hanyar Allah suna da azaba mai tsanani saboda mantawa da suka yi da ranar hisabi. Ashe ya kamata yan uwa musulmi mu yi ƙoƙari a cikin maganganunmu, a cikin ayyukanmu, mu zamanto masu adalci. Babba daga cikin abin da ya samu kawo wani maudu'i, yan uwa musulmi, saboda irin yadda muke mu'amalantar junanmu a yau, mu'amala mara adalci wanda babu adalci a cikinsa. Magana mutum zai yi akan ɗan uwansa, mutum ba zai faɗi abin da ke daidai ba. Ƙila wani adawa ko wani ƙiyayya da ke tsakanin shi da shi, ƙila fatin su ba ɗaya ba ne, ƙila jam'iyyar su ba ɗaya ba ne, kaga ana ƙirƙire ƙirƙire ana jogana shi ga mutum. Wannan babu adalci a cikinsa. Mu sani fa annabi na cewa sallallahu alaihi wasallam, babu abin da ke saurin kifar da mutum cikin wutan jahannama kamar harshe. Abin da yanzu yanzu ne zai kai mutum jahannama babu kamar harshen mutum. Kuma duk abin da ka faɗa akan mutum, ka san da cewa za ka tsaya gaba Allah sai ka yi defend ɗin wannan abin, sai ka kare shi, sai ka ba da hujjoji. Kada ka faɗi abin da ka san cewa gobe kiyama in Allah ya tsayar da kai ba za ka iya ba da uzuri ko hujja a kansa ba. Kar ka faɗe shi, kada ya fito a bakinka. Amma abin baki cewa musulmi yau saboda fatimu ba ɗaya ba ne, jam'iyyun ba ɗaya ba ne, ka ga musulmai, wannan musulmi, wannan musulmi, ka ga yana kirkira kalaman banza, yana jingina shi ga ɗan uwansa musulmi. Kila dai ya samu shiga a wajen wancan shugaban nasa a wancan ɓangaren. Kai, wani yau ya caccaki wani, wani ya caccaki wani da kyau. La ilaha illallah. Duk caccakan da za ka yi, kasancewa za ka tsaya gaban Allah gobe kiyama ka ba da hujja a kansa. Saboda haka wa musulmi, mu kiyaye, mu kiyaye a cikin maganganunmu, a cikin mu'amalolinmu, mu zamanto masu sanya adalci wajen komai. Ko da wane kana da wani takun saka da shi, in aka yi ma tambaya a kansa, ka faɗi abu da ka sani a kansa na alkhairi. Wani shine adalci. Allah ta'ala ya samu dace. Adalci abu ne mai faɗi, amma mu ɗan tsuke shi ne a ɗan takaitacce wannan wato bayanai. Allah ta'ala muke roƙo ya samu dace kuma ya karɓi mu gaba ɗaya. Allah, muna roƙon ka sanya mu cikin masu adalci. Allah, muna roƙonka ka gafarta mana kurakuranmu, ka ba mu ikon kare harsunanmu daga shiga cikin mutuncin 'yan uwan musulmai, kuma ka gafarta mana kurakuranmu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.